Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 37. Da ƙarfi ta saka ƙafa ta daki ƙofar ƙarfen da duk tsatsa ta gama cinye shi. Take wangale cikin wani irin murya kamar ba nata ba ta ce. Al'amin ya fuske hannunsa cikin tashin hankali ya shiga ja da baya. Yana girgiza kai cikin rawar murya yake faɗin, "Ba zan gudu ba, Ummi. Idan na gudu zai ba ku kariya? Wane zai zama garkuwa a gare ku?" Allah, Allah zai kare mu, Al'amin. Shi ne zai zama garkuwa a gare mu bayan babu kai. Domin shi ne garkuwa duk wani garkuwa. Ummi ta faɗa a dake, idanuwanta a soye. Babu alamun tsoro a tattare da ita. "Ummi, a'a, ba zan iya ba." "Dole ka iya, Amin." Ya buɗe bakinsa da ke rawa yana girgiza mata kai. Kafin ya kai ga cewa komai ta daka masa gigitacce tsawon da tun da yake bai taɓa jin ta yi wa wani irinsa ba. "Umarni nake baka, umarni nake baka, Muhammad, ka bi ta ƙofar nan ku gudu ko na saɓa maka." Daidai lokacin kuma su Bullet suka yi nasarar ɓalle ƙofar gidan. Jin haka ya sa Joy sake fuskar hannunsa ta ja shi suka fice da mugun sauri. Ummi ta sauke ajiyar zuciya tare da mayar da ƙofar ta rufe rub, ta bar wajen a gaggauce. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tana isowa tsakar gidan, suna shigowa gidan. Cikin rashin imani yaron Bullet ya hankaɗe ta saboda gabansu da ta yi ƙoƙarin sha. Take ta hantsila ta bugu da garwar kicin. Ta saki marainiyar ƙara tare da ambaton sunan Allah. Fatima ta yi kanta da gudu ta tallaɓo ta tana kuka, wanda dama tun shigowar Joy ta fara yin shi. Ko kallon su basi ba, a gurguje suka fara faɗa a ɗakunan gidajen suna neman Joy da kuma Al'amin a fujajen. Sai dai sama ko ƙasa babu su, babu alamun su. Duk wata kafa da mutum zai iya shiga ya ɓoye sun duba. "Oga, yaran fa ba sa cikin gidan nan." Cewa ɗaya daga cikin yaran Bullet. "Wannan ai magana banza ce. Ina za su je bayan mun ga shigowar su cikin gidan nan? Dala ku sake duba ko ina." Sai suka ƙara bazama. A lokacin ne kuma Bullet ya isa ga ƙofar nan ta baya. Ai kuwa wani irin ihu da kururuwa ya daki ƙofar cike da takaici. "Ta nan suka bi, ku bi su, ku kamo su. Ba na amsa kwangila na gaza, dole ne su bakunci lahira." Yana faɗin haka ne a lokacin da suke kutsa kai baki ɗayansu ta ƙofar suka rufa su Joy baya. Ummi ta fashe da kuka ta rungume Fatima da ke gabanta tana faɗin, "Allah, ga bayinka nan, Allah ka kare su da kariyarka, ka tseratar da su daga sharrin duk wani mugu, ka kuɓutar da su daga faɗawa hannun waɗannan mutane da suke farautar rayuwarsu ba tare da haƙƙinsu ba. Ka saka wannan fitar da suka yi ya zama sila warwarewa komai, kamar yadda ka gwada min a mafarkina, ba tare da wayo ko dabara ta ba. Ya Allah, da kai muka dogara, Allah ka isar mana." Suka haɗa kai ita da Fatima da ke amsawa da amin, suna ci gaba da wani irin kuka mai ban tausayi. A hargitse Mom ta miƙe tsaye tana kallon Bullet da yaransa cikin tashi hankali ta ce, "What? Wannan ai magana banza ce. Sun gudu fa ce. Ta yamma hakan zai kasance? Ƙatte da ku a ce yara 'yan ƙanana sun tsere muku? Kun ji kunya wallahi." Pow! Bullet ya ɗauke ta da wani irin bahagon mari da sai da ta tuka ta faɗa kan kujerar da ta tashi. Ya nuna ta da hannu cike da tsananin ɓacin rai ya ce, "How dare you? Za ki dinga gaya mana maganganu son ranki. Ki shiga taitayinki. Ki san da wa kike magana. Idan ba haka ba yanzu na zan fasa kanki da bindiga. In kashe ki in kashe banza. Har nawa za ki bani? Da yake min irin wannan tsawa kamar wani ɗanki, eh?" Ya ƙarashe magana a tsawace. Wutar kan Mom tuni ta ɗauke domin ko ƙoƙarin motsi ta kasa sake yi. Sai da Bullet ya gama yi mata zagin tsamin nama, ya kaɗa yaransa suka fice daga gidan a gurguje. Suna fita Esther ta yi kan Mom tana kira, ashe su ma ta yi. Sai da suka watsa mata ruwa sannan ta farfaɗo. Ta tashi zaune ta ɗaura hannu a ka tare da sakin gigitaccen ihun da ya amsa kowa a dukkan faɗin gidan. Ta ci gaba da faɗin, "Na shiga uku na lalace." "Baki shiga uku ba, anti. Maganar kabal ai ba maganar Ubangiji ba ne." A wasu mom ta watsa mata kallon baki da hankali. Cikin ƙarfafa gwiwa da tabbatar da gaskiyar furucinta ta ci gaba da cewa, "Yes anti, kalle ni da kyau, haka na faɗa, maganar kabal ba maganar Ubangiji ba ne, face hasashe tare da ƙararrayi irin na shaiɗanun aljanu. Don haka ki kwantar da hankalinki, za mu nemo su a duk inda suka shiga, idan sun san wata ai ba su san wata ba." Esther ta matsa sosai kusa da Mom da ke binta da kallo duk inda ta motsa kamar wawiya. Raɗa ta yi mata a kunne na kusan mintuna 3 kafin ta janye. Rungume ta Mom ta tana hawaye tare da dariyar farin ciki. Lokaci guda take faɗin, "Na gode ‘yar uwata, hakika kin kawo mafita mai kyau a gare ni, kuma na tabbatar idan aka bi ta wannan hanyar duk inda suke a wannan duniyar, ko da ma ƙasar suka bari sai an nemo su. Hakika ki ‘yar baiwa ce, kina da fikira da zurfin tunani, shi yasa nake alfahari da ke a kullum, ‘yar uwata." Esther ta maka ta wani mugun harara.
Kafin ta zame jikinta daga nata tana sake murmushi tare da kai hannu tana share mata hawaye tana faɗin, "Babu komai 'yar uwata, ki san cewa bani da kamar ki a duniya, daga ni sai ke iyayen mu suka haifa. Idan ban tallafa miki ba, wa zan tallafawa?" Ummi da Fatima a makwabta suka kwana saboda tsoron dawowar su Bullet. Sai dai washe gari dukkan alamu sun nuna cewa ba su dawo din ba. Ummi ta saka maman Amira a ɗaki ta sanar mata da duk abin da ke faruwa domin ta yarda da ita. Sauran mutanen unguwa kuwa ce musu ta barayi ne suka shigo musu. Aka yi mata jaje tana amsa cike da ƙarfin hali domin ita kaɗai ta san halin da zuciyarta take ciki. Ta tabbatar idan da za a gwada ta a cikin wannan ɗan tsukun, to babu abin da zai hana a gane cewa jininta ya hau. Amma kasancewa ta jaruman mace mai dakakkiyar zuciya, sai ta duƙufa da addu'a tare da karatun Alƙur'ani, tana tarka Al'amin da Joy da addu'a. Wannan da da juriyar da Ummi ta yi ya sa Fatima da ke kwance magashiyan tana fama da zazzaɓi ita ma jin ƙwarin gwiwa. Har ta miƙe ita ma tsaye suka haɗu suka duƙufa baki ɗaya. Ga kuma maman Amira wacce ita ma ba baya ba wajen ibada, kuma tana jin Ummi tamkar wata ƙanwarta ta jini, don haka ita ma tsaye take tsayin daka. A ɓangaren Joy da Alamin kuwa, tun da ta damƙi hannunsa, gudu suka dinga zubawa ba na wasa ba. Allah ne kaɗai ke riƙe da su, domin hanyar sun ba ta da kyau. Kwararo ne, ga ta tsukakkiya, ga ramuka manya da ƙanana na kwata. Wani su nasarar tsallakewa, wani su dulmiye ƙafafuwansu, musamman Joy da bata saba bin ire-iren waɗannan wurare ba. Shi kuwa Alamin kasancewa ya san hanyar, ya sa abin ya ɗan yi da sauƙi a ɓangarensa. Suna dab da fita kwaron, Joy ta rabka wani uban tuntuɓe da ginin wani makeken sokawe da ya ɗan hau hanya. Nan take ta saki gigitaccen ƙara tare da zubewa ƙasa ta riƙe ƙafar. Yawan ta yasa Alamin da ya gaba ya taka birki. Ya juyo lokaci ɗaya yana kiran sunanta a gigice, yana tambayar ta abin da ya same ta. Ina, babu bakin magana sai kuka take da muryarta da ta daɗe da shaƙewa. A gabanta ya tsugunna cikin matsanancin tashin hankali ya kama ƙafar. Ya ma rasa me zai yi mata. Sai rawa jikinsa yake yi. Ga duhu ya hana shi ganin ko menene, sai ya shiga lalube da hannu. Yana ɗaura hannu akan yatsun ta sake sakin ihun azaba. Danshin da ya jiƙa masa hannu nan take, har yana ɗaga ya tabbatar masa da ciwo ta ji, kuma ba na wasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi musibati wa akmini khairan minha. Ya shiga maimaitawa a zuciya, hankalinsa na ƙara tashi da kukanta. Daidai lokacin ne kuma suka fara jiyo hayaniya da sautin su Bullet daga nesa-nesa. Ƙanƙame hannunsa ta yi, da dasasshiyar muryarta take cewa, "Ga su nan yaya Amin, ka yi ta kanka, ka tseratar da rayuwarka, ka gudu ka bar ni, ba zan iya tafiya ba ne, ka gudu kar su kashe ka, ina son ka Lami, ina azabar ƙaunarka. Tare za mu gudu, kuma tare za mu tsira. Menene amfanin guduwa na tsira domin na yi rayuwa da babu ke a cikinta? A'a Amin, na roƙe ka." Kafin ta ƙarasa faɗa abin da take shirin faɗa, tuni ya duka a gabanta ya ce, "Hau bayana." Za ta yi wata magana a tsawace katse ta da cewa, "Hau na ce miki." Da gudu ta rarrafa ta ɗanin shi, ya miƙe a zabure ya ci gaba da gudu, saboda sautin su Bullet da ya ji ya ƙaru sosai, alamun suna dab da su. Hakan ce kuwa domin yana miƙewa, ya ji ɗaya daga cikinsu na faɗin, "Oga, kamar fa gas can." Sai kuma tas tas suka saki harbi da bindiga har sau biyu. Jin haka ya sa ya ƙara ƙaimi, gudu kawai yake ba tare da ganin gabansa ba ko sanin inda yake jefa ƙafarsa. Tsananin tashin hankali bai sa ya gaza wajen ambaton Ubangiji ba. Cikin hukuncinsa kuwa suna fitowa daga kwaron suka yi gamdakatar da wani mai motar dako irin Hilux ɗin nan da ta sha jiki. Ya faka ya yi fitsari zai shige ci gaba da tafiya. Ganinsa aka yi san ba lafiya ba, domin ko shi ma ya jiyo ƙara harbi daga lungun. Sai dai yana tantama tun bai gama sauraron roƙon da Al'amin ke yi masa ba, ya amsa masa. Yana mai shigewa motar domin a tsorace yake ƙwarai. Suna shiga gidan baya ko gama rufe motar Alamin bai samu zarafin yi ba, ya fige ta da mahaukacin gudu. Joy ta yi shiru, sai da nishin da take yi ya tabbatar wa Alamin dauriya ce kawai ta yi amma tana jin jiki. Banda sani babu abin da yake jera mata. Shi ko direba alamu duk sun nuna baya ma jin zancen da suke yi. Gudu kawai yake buga kamar zai tashi sama. Sun yi tafiya da za ta kai awanni 6 ba tare da sanin inda suka dosa ba. Sannan direba ya tsagaita kamin ya taka birki. Ya juyo ya kalle su ya ce, "Samari, ku yi haƙuri, na yi muku iya taimakon da zan iya. Da haka zan sauke ku a nan. Domin daga nan ni fita zan yi daga yankin nan, domin kudu za ni. Ku sauka ku nausa cikin dajin nan, kamar akwai rugagen Fulani, ku samu mafaka ku ɓuya, idan an kwana biyu sai ku koma gida. Kada ku yi gangancin komawa yanzu domin za su cin muku. Su yi da mummunan nufinsu a kanku. Allah ya tsare ku daga sharrin masharranta." Godiya sosai Alamin ya yi masa, har sai da ya ce masa ya isa.
Shi domin Allah yayi. Nan ya ba su tsaye a dokar daji, babu gida gaba, babu baya, sannan ga dare. Alamin ya kalli gabas da yamma, sai ji hankalinsa ya ƙara tashi. Ya kalli Joy da take ƙasa zaune, domin zuwa lokacin ƙafa ta yi tsami. Sai kawai ya durƙushe a wajen shi ma yana kuka, amma na zuciya wacce ta fita hawaye raɗaɗi. Ruwa, Yaya Amin, zan sha ruwa. Da sauri ya ɗago ya kalle ta, sai ga ta kwanta idanuwanta a lumshe, tana fitar da numfashi da ƙyar. Miƙewa ya tsaye shiga bin wajen da kallo, tare da tunanin ta ina zai fara neman ruwa. Ya tabbatar ba za ta iya tafiya ba. Balle su je tare, shi kuma ba zai iya barinta a wajen nan ita kaɗai ba. Ruwa please, Alamin, ka taimake ni da ruwa, zan mutu. Tsugunnawa ya a gabanta ya kama hannuwanta, ya haɗe da nasa ya ƙanƙame sosai. Cikin raunin murya ya ce, "A'a, a'a, da Allah ki daina faɗin haka, ba na son jinta, za ki saka zuciyata ta buga. Idan kika mutu, ina kike so na shiga a duniya? Tashi mu je, zan samo miki ruwa ki sha." Ba zan iya tashi ba. Ta faɗa tana girgiza masa kai, hawaye yana zaro mata, yana bin gefen kunnenta. Tashi na goya ki, Farhat. Shi ya taimaka mata hau bayansa kamar ɗazu. Ya miƙe tsaye kalli gabas, yamma, kudu da arewa. Yana tunanin inda zai dosa, sai kawai ya fuskanci gabas ya nausa. Tun yana tafiya da sassarfa cike da yaƙinin zai cimma rugagen Fulani a gaba, kamar yadda mai motar ne ya ce masa, har ya fara sarewa. Amma da da taurin zuciya irin tasa, ya sa ya kasa yin saranda. Kutsa kai kawai yake cikin daji da manyan gonaki, ba tare da fargaba ko tsoron duk wani abin halitta ba, domin yana da tabbacin makamin da ya riƙe ba zai bai wani mugun abu damar tunkararsa ba. Tun Joy na faɗin, "Yaya Amin, I'm so sadly, ka bani ruwa zan mutu." Har ta gaji ta yi shiru. Saukan numfashinta da nauyin da Alamin ya ji ta ɗan ƙara a bayansa, ya shaida masa bacci ya ɗauke ta. Bai yawo ne ba sai gani ya alfijir ya keto. Cak ya tuna da nauyin sallar isha'i da ke kansa na daren jiya. Hankalinsa ne ya tashi ya shiga maimaita istighfar babu ƙaƙƙautawa. Nan take ya shiga waige-waige na neman wajen da zai ajiye ta domin ya gabatar da sallah. Sai da ya samu inda hankalinsa ya kwanta, sannan ya gyara wajen, sannan ya shiga ƙoƙarin ɗauke ta a hankali domin kar ta farka. Bata farka ba kuwa, taimama yayi. A nan kusa da ita ya fuskanci inda zuciyarsa ta raya masa cewa gabas ne. Ya tayar da sallah. Ya daɗe yana addu'a kafin ya sake yin wata taimamar ya sallaci asubahi. Ya kalli Joy sai ya kamar tana jin daɗin baccin. Hakan ya sa shi ma ya miƙe ƙafafuwansa da sai lokacin suka fara ɗanɗana masa kuɗarsa, domin jiya kamar ba a jikinsa suke ba. Ya jingina kai da bayansa a jikin icen, ya lumshe idanuwa yana ambaton sunayen Allah. Ƙasa-ƙasa ya fara jiyo kukanta, tun yana tunanin a mafarki ne, har aman sautin ya girmama a kunnensa. A gigice ya farka, take haske yau idanuwansa maraba. Hakan ya tabbatar masa da bacci yayi. A zabure ya nufe ta, saboda ganinta da yi zaune tana kuka. Ta riƙe hannunta sai sheshsheƙa take, idanuwanta sun yi jajir sun kumbura. Kafin ma ya jefa mata tambaya, ta nuna masa hannun, ya zaro ido cike da matsanancin tashin hankali. Ya riƙe hannun yana bin shi da kallo. Bai gane ko menene ba, amma yana da tabbacin wani ƙwaro ne ya cije ta. Rasa abin yi yayi, saboda kukanta da ke kiɗima shi. Sai kawai ya shiga rarrashinta yana bata baki da kwantar mata da hankali. Muryarsa a matuƙar raunace. Tausayinsa ya sa ta yi shiru, ba domin ta daina jin zafin ciwon ba. Ganin haka shi ma ya shiga tofa mata addu'a a hannun. Kamar magic, sai ta fara samun sauƙi. Tun tana jin zafin sosai ta koma ji kaɗan kaɗan. Daga baya ma ta ji ya tsaya cak kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai da gurin da yake kumbura bai saɓe ba. Tsananin mamaki sa ta dinga bin bakinsa da kallo, tana son ta gane me yake faɗa ne. Da ya gusa mata da azabar zafin da take ji lokaci guda, amma ta gaza ganewa. Duk da kuwa ba a zuciya yake addu'ar ba. Ya ɗago suka haɗa idanuwa, sai suka saka wa juna murmushi. Take zuciyoyinsu suka yi wasai har suke jin kamar ba su da wata matsala a rayuwa. Wannan yanayi da suke ciki ya fiye masa sauƙi bisa ga a ce ba sa tare. A hankali kamar mai raɗa ta ce, "Thank you, my life." Tana bin su da wani irin kallo mai sumar da zuciyar masoyi. Shi ma cikin salon ta yi magana ya ce, "I love you, I love you too." Sai sa kuma sakin murmushi suna kallon juna cikin ido. Kowannensu zuciyarsa kamar za ta fashe saboda tsabar ƙaunar ɗan uwansa da ya cika shi tab har yana malala. Ya janye idanuwansa a wahalce, ya maye ga ƙafarta. Sai da kansa ya sara ganin yadda ƙumbar babban yatsanta ta ɗaga. Ga yatsan ya kumbura sosai. Ya salam. Ya furta tare da miƙewa ya ci gaba da faɗin, "Ki zauna, zauna ki jira ni, zan sake nausa cikin dajin nan, ko zan sama miki ruwa da abin da zaki ci." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ka tafi da ni, ina jin tsoro, ba zan iya zama ni kaɗai a nan ba." Kamar jiya haka ya sake goya ta ya ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya ta kai ta awa ɗaya kafin su cimma rafi. Ruwa ne gare-gare yake gudu.
Shan yunwa suka yi wa ruwan nan domin sun wahala da kishi ba kaɗan ba. Abinci dai babu maganarsa, sai 'ya'yan itatuwa ga su nau'i-nau'i. Haka ya jido musu shi, suka zauna nan bakin rafin suka sha na sha suka ture. Nan suka shantake a wajen. A nan ya azahar da ya kintaci lokaci, da rana ma haka ya la'asar. Idan ka ga yadda masoyan nan ke ji da juna, suna nuna junansu ƙauna da kulawa, tare da kwantarwa da juna hankali, za ka yi tunanin ba su da sauran wata damuwa. Nan kuwa kowannensu zuciyarsa cike take da tarin damuwa da tashin hankali. Sai da kowannensu na ƙoƙarin dannewa domin kada ya ɗaga ɗan uwansa hankali. Maganganun Mom sun kasa barin ƙwaƙwalwarta, mamakinta ya gaza barin zuciyarta. Tambayar da take jefa kanta shine, da gaske ita ba 'yan Mr. James ba ce? Bata damu da jin cewa ba Mom ce ta haife ta ba, domin tun asali bata taɓa jin ta a jinin jikinta da zuciyarta ba, kamar yadda duk wata 'ya take jin mahaifiyarta. Babu wannan maganaɗisan a tsakaninsu. Saɓanin Papa da take yi wa wani irin so sahihi, takan kuma zurfafa tunani akan son hasashe shin wane ne mahaifinta na asali, a ina za ta nemo su? Shi kuwa Alamin duk wani motsi da yake yi, tunanin halin da Ummi da Fatima suke ciki ne damuwarsa. Ya san suna cikin tashin hankali da tunanin inda yake. Sai da yana ji a jikinsa suna lafiya, su Bullet ba su cutar da su ba, kamar yadda wata zuciya take raya masa. Ba su tashi ci gaba da tafiya ba, sai da yamma lis. Ai kuwa Alamin na miƙewa tsaye ya hangi wani gagarumin baƙin hadari ƙirin ya yi wa sararin samaniya ƙawanya. Gaban sa ya mummunan faɗuwa. Joy da ta hanga ta miƙe ita ma, hankali tashi ta furta, "Jesus!" Tare da ɗaura hannu a ka. Irin hadarin ne da yake tasowa bagatatan, domin kafin su yi wani yunƙuri, tuni ya gama haɗewa har an fara iska. Ya kalli rafin gabansu da ke ta ambaliyar gudu. Ya kalli Joy da har zuwa lokacin ba ta iya tafiya. Ya haɗiye wani yawu, take zufan tashin hankali ya shiga karyo masa. Ganin Alamin ba shi da niyyar motsawa, a matuƙar tsorata Joy ta ce, "Yaya Amin, mu bar wajen nan, mu samu mafaka, ba na son ruwan sama ya taɓa jikina, yana saka ni rashin lafiya mai tsanani, kuma ba na son tsawa." Zancenta ne da shi hayyacinsa. Ya kalle ta ya ga ta fara matsar ƙwalla tana rufe hannu. A gaggauce ya isa gaban ta ya duka, da sauri ta ɗane bayansa. Ya miƙe da ita kamar ya ɗauki 'yar 5 years saboda rashin nauyi. Bayan ya juya da nufin su koma inda suka fito, sai kuma wata zuciya ta kwaɓe shi, tare da wasu masa irin wahalar da suka baro a hanyar ga rashin ruwa. Uwa uba kuma ya san babu wajen da za su fake nan kusa ko da sun juya. Da kawai ya juya ya tunkari rafin da ke gabansu. Ganin haka ya sa Joy ƙanƙame shi da ƙarfi, ta kwantar da kanta a bayansa tare da rintse idanuwa. Zuciyarta na halbawa da ƙarfin gaske. Gudun ruwan ke yi da mugun ƙarfi, ga iska da ta ƙara ƙarfi zuwa lokacin kamar za ta yi sama da mutum. Ga ƙura da ke shiga masa idanuwa, ko ganin gabansa baya yi da kyau. Amma da yake namijin duniya ne, ko kaɗan bai sare ba. Sannan a hankali ya dinga tafiya a cikin ruwan da ya kai har kusan gwiwarsa, da taimakon Allah ya tsallake. A lokacin ne kuma aka fara yayyafi. Hakan ya sa ya taka a guje ya kutsa cikin dajin. Gudu yake iya iyawarsa. Burinsa kawai su samu mafaka. Yana wuce wasu guggan dogayen ciyayi waɗanda tsayinsu ya kusa kai nashi. Sai kawai ya tsinci kansa a wani ƙaton gona wacce aka riga aka nome. Kamar an ce ya ɗaga kai ya hango bukka ƙwaya ɗaya tal. Ai bai sanya bai ƙarasa inda take. A kulle bukkar take, an saka ya ƙofar ta da kara, an ɗaure ta da igiya. Ƙafa ya sa ya tokare ƙofar take ta karye, ya faɗa cikin bukkar bakinsa ɗauke da addu'a. Kamar jira ake suna shigewa ruwa ya kece da mugun ƙarfi na ban mamaki. A can birnin Mina kuwa za mu iya cewa Alamin da Joy sun babbaye da ƙura, matsanancin ƙura kuwa wanda lafar da shi sai Allah buwa ya gagar misali. Dalilin dawowar Papa bagatatan a safiyar ranar da wannan abu ya faru, ya tarar da gida a hargitse, hankula a tashe, saɓanin yadda ya bar shi. Tun daga nan ya soma shan jinin jikinsa, kafin ya isa ga Mom, wacce ta gama tsarinta, ta tanadi dukkan wasu shaidu da hujjojinta na bogi da zai tabbatar wa duniya gaskiya abin da za ta faɗa. A nan ne ya ji zancen da ya kusa haifar masa da tsayuwar numfashi, saura ƙiris ya kife a ƙasa. John da shigowarsa falon kenan shi ya saurin kai masa taimakon gaggawa. Ko da ya daidaita su akan diga-diginsa kasa tsayuwa ya sai ya nemi waje a nan ya sulale ƙasa ya zaman dirshan. Ilahirin jikinsa kuwa banda rawa babu abin da yake yi. To ga John ma haka abin ya kasance. Bayan ya nemi ba'asin abin da ke faruwa an sanar masa. Zabura ya miƙe tsaye cikin tsananin kaɗuwa da tashin hankali. Yin wanda bai taɓa riska kansa a ciki ba tunda uwarsa ta kawo sa duniya. Jin cewa wai Alamin ya sace Joy ɗinsa ya gudu da ita, sun shiga uwa duniya domin ya musulantar da ita sannan ya aure ta. Gani yanayin da suka shiga ya sa Mom ta ci gaba da rusa kuka tana sambatu tare da ƙara zabga gishiri a ciwo, tana ƙara tunzura zuciyoyinsu.
Roƙo take yi akan su taimaka mata, su ƙwato mata tilan 'yarta a hannun Al'amin. Idan ba haka ba kuwa, mutuwa za ta yi, don ba za ta iya jure rashin ta ba. Ita kaɗai ce kyautar da Ubangiji ya bata a duniya. Ba za ta iya jura ba ganin 'yarta cikin musulunci, ba za ta iya jura ganinta tare da musulmi ba. Ita da wannan baƙin cikin, gari kawai ta haɗiye zuciya ta mutu ta huta. Duk wanda yake sauraron sambatun Momi da yadda take rusa kuka, inda har da zuciya a ƙirjin mutum, to ba sai ya tausaya mata, musamman ga wanda ya san zafi da raɗaɗin da ake ji idan an rasa ɗa, da kuma wanda ya san irin soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifiya, balle kuma ita mai ɗaya tilo, ai dole ne a tausaya mata kuwa. Johnson ya matsa gabanta, ya kama hannunta ya riƙe, ya kalle ta da jajayen idanuwansa da suka rini da tashin hankali. Nan take cikin dakiya da zuciya irin ta maza ya ce, "Ki yi haƙuri Mom, ki share hawayenki. Na yi miki alƙawari duk inda ya shiga da ita a faɗin ƙasar nan sai an nemo sa. Matuƙar suna tare da shi. Kai ko ƙasar ya bari da ita, na rantse miki sai an kamo su a cikin kwanaki ƙalilan. Ki rubuta wannan ki ajiye. Zan dawo miki da Joy da hannuna. Zan yi hidima wa soyayyata. Ko da abin da ni da iyayena muka mallaka a duniya zai ƙare. Zan kama Al'amin da hannuna, zan fasa kansa da bindiga. Bayan na shayar da shi ruwan azaba da babu wani mahaluki da ya taɓa shan irinsa a wannan duniya tamu." Ya ƙara shi magana da sautin da ke tabbatar da tsantsar gaskiya abin da ya faɗa a cikin zuciyarsa. Tarƙashi, ana wata ga wata. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin me zai faru da Salamin? Shin Johnson yana samun galaba a kansu? Menene zai faru da su a inda suka shiga domin yin mafaka? Waɗanne abubuwa ne za su biyo bayan wannan? Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.